Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bakaniken mota mai shekara 45 da yake lalata da yaron aikinsa ɗan shekaru 11 ya shiga komar 'yan sanda. Wani magidanci mai shekaru 45 a duniya ya tafka tsiya inda rundunar 'yan sanda suka kama shi da laifin yi ma wani yaro mai shekaru 11 lalata ta hanyar neman sa ta baya a nan unguwar Mabushi da ke Abuja. Muhammad Sani, wanda ake zargi da aikata laifin, yana aikin gyaran mota ne kuma ya shafa tsawon watanni da dama yana aikata fasikanci da yaron duk da cewa yana da aure. Yaron ya ce ya haɗu da wanda ake zargi bayan da wani abokin shi ya haɗa su domin ya koyi aikin gyaran mota a wajen shi. Ya ce tun lokacin da ya fara zuwa koyon aikin ogansa ke lalata da shi, kuma bayan ya gama lalata da shi sai ya bashi naira 20 don siyan biskit. Mummunan aikin Muhammad Sani ya bayyana ne bayan da mahaifiyar yaron ta gano cewa ɗanta yakan dawo gida fiye da lokacin da aka ƙayyade masa, kuma mafi yawanci tufafin da ya sa zuwa aiki ba da shi yake dawowa gida ba. Ta ce a ranar da ta gano cewa akwai lauje ɗaure a cikin zani game da lamarin ɗanta shine ranar da ya dawo gida sanye da wando wanda ba nashi ba. Ta ce sai da ta sa shi gaba domin ya bayyana mata inda ya samu wandon kuma menene alaƙar shi da wanda ya bashi, shine ta gano abin da ke wakana. Yayin da 'yan sanda suke tuhumar sa kan laifin da ya aikata, Muhammad Sani ya dangana laifin ga aikin shaiɗan. "Ba zan iya bayyana mai kai ni ga yin hakan ba domin ni ba haka nake ba," ya ce. Hukumar 'yan sandan babban birnin tarayya ta Abuja ta ce za ta gurfanar da shi gaban kotu bayan kammala bincike a kan shi domin samun hukuncin da doka ta tanadar ma masu aikata ire-iren laifin da ya aikata.